Muna sane da halin da al'umma take ciki. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da imaninmu da ƙaunarmu da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da ƙaunar da muke wa bayin Allah salihai. Allah ya kawo mana luɗufi.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Abubuwan da suka dame mu na ta'addanci da masu garkuwa da mutane da sace-sace da tsadar abinci da wahalar rayuwa, mu koma wa Allah, Allah ne zai kawo mana sauƙi. Abinci ya yi tsada, Allah ya ba wa al'umma halin da za su iya saya.
Amin, yes.
Rayuwa ta yi tsada, Allah ya saukar da arzikin da zai wadatar da mutane.
Amin.
Idan Allah ya saukar da rahamarsa, babu wanda zai riƙe. Muna roƙon Allah ya saukar da rahamarsa ga wannan ƙasa.
Amin. Amin.
Mu ci gaba da yi wa shugabanninmu addu'a. Allah ya ba su hikima. Allah ya ba su ikon riƙon amana da ya ɗora musu.
Amin.
Allah ya ba su dabarar da za su yi gyara a cikin harkar tsaro da harkar tattalin arzikin ƙasa.
Amin.
Al'umma kuma Allah ya ba su ikon ba su haƙƙinsu na nasiha wacce ta dace.
Amin.
Muna kira ga dukkanin 'yan uwa a ɗauki haƙuri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. Idza asabathu sarra'u shakara wa huwa khairun lahu, wa idza asabathu dharra'u sabara wa huwa khairun lahu." Idan muna cikin tsanani, abin da Allah ya ɗora mana shine dauriya da haƙuri. Dauriya da yaƙini a wajen Allah shi zai kawo mana ɗaukaka da shugabanci. Muna ƙara nasiha a wannan lokacin, a ƙara haƙuri, a ƙara dauriya, kuma a ci gaba da damfarewa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ci gaba da tawassuli da ƙaunar da muke wa shugabanmu, annabinmu, mai cetonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da izinin Allah, sauƙi zai biyo tsanani.
Amin.
Sauƙi zai biyo tsanani da izinin Allah.
Amin, Halifa.
Allah ya ba ku ladan haƙuri.
Amin.
Saura kiris ka dawo Kano.
Allah ya ba ku zaman lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kwantar da hankalinmu. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu.
Amin, Halifa. Saura kiris.
Daga janibina, dukkanin